Halicci mutane da aljannu. Hakanan mun yi bayani game da cewa tauhidi ya kasu gida uku kamar yadda malamai Ahlus sunna suka bayyana. Akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma'i was sifa. Mun yi bayanin abin da ake kira tauhidul rububiyya, sa'annan mun fara bayani game da tauhidul uluhiyya a wancan sati, sai lokaci ya mana halinsa sai muka dakata. Insha Allahu ta'ala za mu tashi kaso na biyu, shine tauhidul uluhiyya. Me ake ce ma tauhidul uluhiyya? Shine ifradullah subhanahu bil ibada, ta Allah, tsarki ya tabbata gare shi, da ainihin ibada. A yi ibada don Allah shi kaɗai ba tare da me an yi tarayya da shi da kowa a wajen ibadan nan ba. Kuma mai yi bayanin cewa malamai suka ce al'ibada shine ismun jami' li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali. Ibada suna ne wanda ya tattara ya kumshe dukkan wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi kuma yana son shi, na ainihin zantuka ko ayyuka, na abin da ake yi da gangar jiki kamar azumi, kamar sallah, na abin da ake yi da harshe, baki, kamar ainihin tasbihi, kamar tahmidi da dai makamantansu. Wannan shi ake kira ibada. To idan muka lura a nan, ashe ta'arifin ibada ya ƙunshi abubuwa da yawa. Dukkan abin da nassi ya tabbatarsuwa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin shi a cikin shari'a ta musulunci, to wannan abun ya kasance ibada idan za a aiwatar da shi, a yi shi ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin Ƙur'ani: wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Wa ilahukum ilahun wahid. Abin bautarku to abin bauta ne ɗaya ɗaya tilo, shine Allahu subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa huwa, babu wani macancancin bauta da gaskiya sai shi Allah, Ar-Rahmanu mai rahama, Ar-Rahimu mai jin kai. Allahu subhanahu wa ta'ala yake gaya mana hawaye a cikin ƙur'aninsa, yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, ya yi bayani ga bayansa ta hanyar manzanni da annabawa da littattafai, annahu, cewa la ilaha illa huwa, babu wani macancancin bauta da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida da hakan, wa ulul ilmi, hakanan ma'abota ilimi waɗanda suka gaji annaba wajen isar da manzanci na Allahu subhanahu wa ta'ala, su ma sun shaida cewa babu wani macancancin da bauta da gaskiya sai Allah, qa'iman bil qisti, Allah ya tsayu da yin adalci a tsakanin sha'anin bayansa. La ilaha illa huwal azizul hakim. Babu wani macancancin bauta da gaskiya sai Allah, al'aziz wanda ke gagarau, mabuwayi, alhakim wanda yake mai hikima, mai yin hukunci a tsakanin bayansa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin Ƙur'ani: zalikumullahu rabbukum, lalle Allah shine ubangijinku, la ilaha illa huwa, babu wani wanda ya cancanta da bauta sai shi, khaliqu kulli shay'in, shine ya halicci dukkan komai. Duk abin da mutum yake gani a bisa doron duniya ko a bisa sararin samaniya, Allah shine makagin shi, shi ya kirkire shi, shi ya halicce shi. Saboda haka fa'buduhu, ku bauta masa. Saboda me? Duk wani abu wanda za a bauta ma koma bayan Allah ba shi iya halittar komi, baya iya kirkirar komi. Da haka nan ka bauta ma wanda shine makagin komi, shine makagin kowa da komi. Fa'buduhu, ku bauta ma Allah, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah wakili ne akan dukkan komi, mai kulawa ne akan me? Akan dukkan komi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kiran mutanen duniya gaba ɗaya nami.
Na su bauta mishi shi kaɗai. Ya ayyuhan nasu i'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce, ya ku mutane, ku bauta ma ubangijinku allazi khalaqakum, wannan da shine makaginku, shi halicce ku, walladhina min qablikum, da waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun. Lalle idan kuka bauta ma Allah za ku samu takawa, za ku samu jin tsoron Allah wajen mi? Wajen aikata abin da Allah yake so da nisanta ababen da Allahu subhanahu wa ta'ala baya so. Babban malamin musulunci a Sheikh bin Baz rahimahullah yake cewa wa hadhal.